Salamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na biyu na siye da siyarwa ta hanyar intanet, wanda a shirin farko mun koyar da yadda za ka iya siyan kaya a kawo maka har gida ta hanyoyin kamar haka: akwai jumia.com, akwai konga.com. To a yau kuma za mu mai da hankali ne a yadda za ka iya siyan kaya ko kuma ka sayar da kayan da kake amfani da su wanda ba lallai sai sababbi ba. Kuma wannan hanya za ka iya amfani da ita domin siyayyar sababbin kaya ma. Sannan kuma za ka iya samun abubuwa farashi ƙasa da na kamfani saboda kana dealing da wa'inda wannan sun riga sun sai kaya, sannan kuma suka ga ko ba su da buƙata ko kuma suna neman kuɗi urgent. To don haka za su iya siyan ma da farashi akan yadda kuka daidaita da su. Yawwa. Akwai hanyoyi da yawa wanda za ka yi, akwai website kala-kala wanda za ka iya amfani da su wajen zuwa ga kwastomomi ko kuma masu son su sayar da kayansu. Wanda a Najeriya, idan muka taƙaita abun namu ga iya gidan Najeriya, za mu ga akwai Olist, wanda website ne wanda ya suna duk da shi da application suke amfani, wanda za ka je ka rijista da application ɗin, sannan kuma bayan ka yi rijista da shi za ka duba kaya ka ga wane irin kaya kake so. Idan har aka dace, sai ku haɗu da mai kayan ko kuma ya turo masu, kai kuma sai ka biya kuɗin. Sannan akwai jiji.ng da kuma olx.com. Duk waɗannan website ne wanda suke fitattu a Najeriya, wanda za ka dinga yawan ganin su idan kana social media. Ana amfani da su ne wajen siye da sayarwar kaya. Za ka iya sayar da kayanka second hand ko kuma sababbi. Sannan kuma za mu ɗan ɗauki lokaci wajen yin bayanin kowane daga cikinsu da kuma yanda wannan ake duba kaya a cikinsu. Za mu fara da jiji.ng, sannan kuma za mu je kan olx.com duk mu ga yadda suke amfani da shi, sannan kuma na ƙarshe za mu je Olist application shi ma mu ga yadda ake amfani da su. Yanzu ga wayata nan ta zama ready. Yanzu bara na buɗe data. Na buɗe data. Bayan na buɗe data, sai in nemi browser. Bari in nemi wani tafi min sauƙi. Chrome babbar browser ce wanda za ka yi amfani da ita wajen yin abin da kake so ka yi browsing a kai. Yanzu bari mu fara shiga website ɗin farko, wato jiji.ng, mu ga yadda yake. Sai ka tafa jiji.ng, kana tafawa idan ka shiga zai buɗe ma. Yawwa, ga yanda website ɗin yake. Kun ga suna sayar da motoci ko ababen hawa da kuma gidaje ko kuma kayan da mutum ya mallaka ko kuma wayoyin hannu da kwamfutoci da kuma kujeru da kayan ƙyale-ƙyale na mata da wannan fashion da ga dai kaya nan kala-kala, sai wanda ka zaɓa. Yanzu idan muka ɗauki ɓangaren wayoyi, wanda shine kowa yake amfani da shi. Idan muka shiga za mu ga ga wayoyi kala-kala, ga option kala-kala, akwai tab, akwai irin agogunan nan wanda za ka iya kira da su, da kuma duk dai za ka zaɓi inda kake so ka shiga ne, sannan da abin da kake da ra'ayi a kai. Yanzu idan muka shiga ɓangaren wayoyi, ga ɓangaren wayoyi nan, ga wayoyi kala-kala, kowanne kuma da farashinsa. To haka suke. Idan ka shiga ka ga wayar da ta yi ma, yanzu a misali sai na ga wannan BlackBerry Key1 mai 32 gig ita ce ta yi mun. Zan shiga daga ciki, wanda bayan na shiga zai buɗe mun. Zan danna wannan ɗan akwatin, ina danna shi hotonta zai fito. Idan ya fito sai in gani in ta mun, to zan bayan na duba in na ga ta mun, zan iya zuwa in ga bayani a kanta. Ga bayani a kanta nan da kuma yadda take ɗauke da shi. In na ga eh, duk da haka ina so in yi, ga inda zan danna show contact, wanda ina dannawa lambar wayar mai kayan za su fito. Wanda bayan sun fito zan koma in kira shi, wanda idan zan kira shi zan danna make an offer. Ni kuma sai in faɗi farashin da nake so in saya. Idan kuma so nake mu chatting da shi mu ga yadda za mu tafi da lamarin shine, sai in koma in tafa mai message a nan wajen in tura mai, wanda shi kuma sai in jira ya reply daga gare shi. To wannan shine yadda jiji.ng yake amfani. Sannan kuma yanzu na biyu za mu duba yadda OLX yake amfani shi ma a Najeriya. olx.com.ng gashi nan, kawai sai mu shiga.
Na ga yana da matsala shi yanzu. olx.com. To shi yana da matsala, amma bari mu shiga Olist ta application ɗin nasu shi mu ga yadda yake. Ga application ɗin nan. Za ku ga tsarin su ɗaya da jiji.ng, sannan za ka yi amfani da shi wajen siyan kayan da kake so ka siya, ko kuma ka sayar da kayan da kake amfani da su wanda ka daina amfani da su. Idan rijista kake so ka yi, sai ka je profile. Idan ka je profile, sai ka zaɓi ko ta email kake son ka yi rajista ko ta phone number kake son ka yi rajista, wanda idan ka yi rajista za su baka damar da za ka ɗauki hoton abun da kake so ka sayar ka sa, ko kuma ka duba hotunan abubuwan da ake so a sayar domin ka siya. To wannan su ne hanyoyin da ake amfani da su. Mun shiga kun ga yadda jiji.ng yake da kuma yadda OLX yake. Sai dai OLX shine wanda ya bamu matsala saboda website ɗin ina ga suna ɗan wani gyara ne haka. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau, wanda muka bayani akan saye da sayarwa ta hanyar intanet a nan gida Najeriya. Wanda kafin shi mun yi bayani akan yadda za ka sayi kaya ta website da suke Najeriya sannan a kawo maka gida. To shiri na gaba kuma za mu yi focusing ne akan yadda za ka iya siye da siyarwa a ƙasashen waje, wanda shi ne za mu mai laƙabi da part 3, wanda za mu koyar da yadda za ka samu kaya mafi sauƙi daga ƙasashe kamar su China, su Dubai, su America da sauransu. Su ma duk a nan za ka iya samun kaya second hand, sannan kuma za ka iya samun kaya sababbi, wanda idan ka kawo su a nan za ma ka iya mai da abun kamar business. Za ka siyo kaya ka kawo su ka ɗaura riban ka sannan ka sayar da su kamar yadda masu kuɗin mu suke yi. Sai dai kuma wannan za ka yi amfani da kuɗi ne abin da Allah ya hore maka, wanda da shi za ka yi gradually har ka zo kai wannan ka samu kuɗin da za ka dinga siyo kaya da yawa. Sannan kuma za ka yi amfani da shi ne wajen siyo kayan da suke unique, wanda ba kowa ne yake da su ba, saboda ka fita daban a cikin sauran al'umma. Sannan za mu koyar da yadda ake shigo da kayan har nan Najeriya su zo har ka karɓe su a gida. Don haka kafin shiri na gaba muna cewa assalamu alaikum, sannan kuma ku daure ku yi subscribe saboda muna ɗaura shiri na gaba ku samu kuma ku gani. Mun gode.